اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد فرجه. والعلوم التي تناط بها تربية الظاهر وترويضه، ilmummuka waɗanda ake tarbiyyan zahiri da su, gangan jiki kenan ko gangan jiki. Al'ulum allati tunatu biha, wanda ake ratayawa. Anata bi shay'i, ya rataya ga abu kaza, ba rataya irin na to ko na wuyan ma aka rataya bace anata lahu ko wani mai kama da, amma allaka ake cewa, allaka ko mu'allaqu ko ullika ko wani mai kama da. Amma yunatu ma'anawi ne, abu ne wanda ba a gani. An lura, an rataye nasaran ɗalibi akan cin jaraba. Ai kaga ba ratayawa na ma'anawi ne ko yawwa, ko a ce an danganta. Wal ulum allati tunatu biha, wadda ake danganta tarbiyya az-zahiriyya, tarbiyya ta zahiri, wa tarwidihi, tarwid ɗin jiki, shi jiki ya zama murawwad. Murawwad shine an hore shi, ya horu. Ba muna cewa riyada ba? Yau to ai daga nan ne tarwid, riyada. Akwai ruhiyya, akwai badaniya. Riyada ruhiyya ita ce wayannan ibadoji da azkar da sauransu. Riyada badaniya guje-guje da tsalle-tsalle ko? Eh. To da me ake yin tarbiyyan zahirin gangan jiki? Yace ilmul fiqh wa mubadi'i, ilimin fiqh. Ilimin fiqh ne ake sanin haram da halal, wajibi da mustahabbi da makaruhi da ja'izi ko yawa, nan ake sanin wayannan abubuwa din. Sannan kuma ta nan ne ake koyon yadda za a yi sahihin ruku'u, sahihiyar sajada. In azumi ne za a san nafila, za a ga abin na farilla da na ramuwa da duk wani abu wanda ya shafi wanda gangan jiki za ta yi, ko aikin hajji ko wani mai kama da haka. Duka wannan a fiqihu ne, ɓangaren fiqihu ne shi wannan. Ilmul fiqhi wa mabadi'i, mabadi'i asasinsa, tushensa, tushen fiqihu. Wa alaihi wa ilmu adabil mu'ashara, da sanin ilimi na adab al mu'ashara, cuɗe ni in cuɗe ka. An lura, shine mu'ashara. Ana cewa mu'ashara zawjiyya, zamantakewar aure. Mu'ashara nan ijtima'iyya, zamantakewan yau da gobe ta al'umma, zamantakewan yau da gobe na al'umma shine al-mu'ashara. Wata dabiril manzili, ilimin sanin yadda ake kula da gida, haƙoƙin kowane ɓangare, na mata da na maza da na yara da na iyaye da na kakanni da na dangi da 'yan uwa makusanta. An lura ai. Wa siyasatul mudini, da yadda ake tafiyar da garuruwa, siyasa kenan, siyasatul mudini. Wane ne zai faɗa a ji, wa zai sa, wa zai hana, me za a sa, me za a hana. An lura ai. Wata kafal bi sharhi ha al-anbiya. Wannan duk wannan bayanin da muke tun daga fikihu da adab da mu'ashara da abokantaka da sauransu, da kula da gida da siyasan garuruwa, tafiyar da al'umma kenan, duka annabawa ne za su yi bayani. Wato daga annabawa ake koyon wa'annan abubuwan. Yadda za ake koyon sallah hannun annabawa, haka ake koyon siyasar zaman gida daga hannun annabawa, siyasar gari daga hannun annabawa. To na masu ce mana ba addini cikin siyasa, siyasa ba addini. Ga shurin annaba ake koyo har siyasan tafiyar da garuruwa da mu'ashara ta zamantakewa na yau da gobe, duka a hannun annaba ake koyo. Thummal auliya, sannan magadan annabawa, tun daga a'imma alaihi salam har zuwa manyan bayan Allah, malamai salihai, su ne auliya alaihi salam. Thumma ulama'u zahiri, sannan ulama na zahiri. Ulama'u zahiri, akwai ulama'ul batini kenan. Ulama'ul batini su ne masu magana akan zuciya da ruhi, su ne ulama'ul batini. Ulama'ul zahiri su ne masu magana akan abin da ya shafi rayuwa ta yau da gobe. Duk wani abun da muka faɗa ya zama suna su suke kula da shi. Thumma ulama'ul zahiri min al-fuqaha'i, daga masu masana fiqh, wal muhaddithina, da masu hadisi, masu ilimin hadisi, masana mashiga da mafitar hadisi, inganci da rauni na hadisi. Wala budda min ma'rifati anna kullu wahidin min hadhihi al-maratib al-thalath. Kuma dole mu san cewa wayannan martabobi da muka ketaro su can baya, Ko ka ce nash'atul akhirah, nash'atul barzakh da nash'atul dunya, wannan su ne marahil. Ko kuma ka ce a'a, ulumu na ruhaniya, ulumu na aqaliya da ulumu na ibadat. Wayannan abu maratib din guda uku al-insaniyati, wanda suke mai da mutum mutum, wayannan su suke mai da mutum mutum. Al-mazkurati, wanda aka ambata can baya, mutarabita, haka suke dunkule, mutarabita, sarsarke suke da juna, bi daraja wahida, ma'ana bi daraja, wato baka cewa wannan yafi wannan, yawa tare suke dunkule. Tan akisu atharu kulli martiba alal martibati al-ukhra duna farqin fi dhalika bayna al-umur al-kamaliyya aw al-umur al-qabihah al-ma'iba. Haka kuma athar din isu wa'annan maratib din na riyada ne ko na ibada ne ko na menene ma, to athar ɗinsu yana bayyana alal martabatul ukhra, bisa ɗayan martaba guda. Wato duk lokacin da mutum ya kammala wannan martaban, to ana sa ran ya fada cikin wannan martaba din. Wato wannan ba ce sai da wannan, tan ake su kenan, wannan ba ce sai da wannan. Min duni farqin fi zalika bainal umuri kamaliyya, abubuwa na kamala, kyawawan ɗabi'u. An lura ai, in ka sifantu da kyawawan ɗabi'u, ana sa ran ka wohinta daga miyagun ɗabi'u, munanan ɗabi'u sun tafi. Yawwa, in kuma mutum ya sifantu da munana, wal iyadu billah, to ana sa ran ya rabu da kyawawa. Kaga ashe babu farki, haka suke, in wannan ba ta nan wannan na nan, in wannan yana nan wannan baya. To shine على المرتبة الأخرى من دون فرق في ذلك بين الأمور الكمالية أو الأمور القبيحة المعيبة. معيبة wata mai sa a aibanta mutum, abin da ke sa a aibanta mutum. Masalan, ga to zai ba da misali akan wannan magana. Law anna shakhsan qama bi wadha'if al-ubudiyya, inda za a samu wani mutum ya tsayu da aikinsa na bautan Allah, wal manasiki zahiriya, da ibadodi na zahiri, sallah, azumi, zakka, hajji, na filfili, waye da sauransu, hasaba ma huwa lazimu, yanda aka san shi lazim, wa mutabiqu li tawjihat al-anbiya, kuma yayi daidai da koyarwar annabawa, ya iya alwala, ya iya tsarki, ya iya wanka, ya iya sallah, ya komai ya iya daidai da koyarwar annabawa. Lan akasat min jarra'i ada'ihi, to ko lalle wannan abin zai in'ikasi. An san ma'anar inikas? Wato yanzu in ka je da madubi a cikin hasken ranar nan, sai ka kalli rana, hasken zai shigo mana nan, madubin zai zo da inikas kenan. Wato ka yi abu sakamakon sai biyo baya. An lura? Ya za a ce mashi? Reflection. Kamar to wani abu mai kama da haka, reflection. Wato wani abu wanda za ka yi sai sakamakonsa kawai ya biyo baya. Automatically kana yin shi sakamakon zai bayyana. Kamar dai ka kai madubi a rana ka hasko inuwa, automatically za a ga hasken a cikin inuwa. To shine idan mutum ya lizumci ibada, ya iya ibada, yana yin ta daidai, to za a ga alamunta a jikinsa. Lan akasat, lalle zai zama akasin wannan abubuwan sun bayyana ga jikinsa. Za a gan shi da natsuwa, simahum fi wujuhihim ko min athar sujud. Za a ga alamun tawalu, za a ga alamun wannan sauƙin hali da sauƙin kai da sauransu. Wato ibada ta yi tasiri ke. Abin nan min jarra'i ada'ihi li mas'uliyati, saboda wannan mas'uliya da yake saukewa. Atharun ala qalbihi wa ruhi, za a samu athar ga zuciyarsa da kuma wato ainihin ruhinsa. Da ruhinsa da zuciyarsa za su tasirantu da wannan. Allura mutum mai yawan ibada, ibada tana tasiri ga ruhinsa da zuciyarsa. Haisu yuhsinu khuluq, yahsunu khuluquhu, tun da ɗabi'o'insa za su zama masu kyau. Za a gan shi yana da tawadu, za a gan shi mutumin kirki, za a gan shi mai sauƙin hali, baya kwaramiya, baya hayaniya, haka za ka ga dai mutum wato. Wata ta kamalu a ƙa'idu, aƙidodinsu za su kammala, zai zama wato ainihin mutum mai kammalalliyar aƙida, wanda wato ainihin tunaninsa ko iliminsa dangane da sanin Allah Maɗaukakin sarki, ilimi ne da aka gina bisa yaƙini da ilimi, tunda ya samu iliminsa ne daga annabawa da waliyai, ba wa da ya ji gawa na ba ne. Kuma a ce Allah na bisa kujera, kursi ko yana bisa al'arshi, yana bisa kujera, kujerar na kiki-kiki, in Allah ya fushi sai mala'iku su ji nauyi jigib, in ya huce sai su ji sakat, suna ɗauke da shi bisa kujera. Haka tauhidin wasu ya nuna, haka tauhidin wasu ya nuna.
Yana zanne bisa gado ya miƙe kafafunsa bisa kujera. An ga wani cikinsu yana rantsuwa da Allah, da dukkan rantsuwa mai hatsari, ya ce in ba haka Allah yake ba to shi kaza kaza, saboda haka aka ci. Shi kenan abin da ka sani kenan, iyaka ilimin ka kenan. Shi ne wannan kenan. Wa haka za man yuwazibu ala tahdhibi khuluqihi, haka nan wanda ya lizimci tsarkake ɗabi'unsa, khuluq, wata hasini baɗini, da kyautata baɗininsa, ya turfa atharan ala nash'atayn al-akhiratayn. To shi ma wannan zai bar athar ɗinsa akan wa'annan nash'a guda biyu, barzahu da kiyama. Wato barzahunsa za ta yi kyau. Idan mutum, kun san mutum shi sakamakon ɗabi'unsa ne. An lura ai, mutum sakamakon ɗabi'unsa ne. Idan mutum yana da kyawawan ɗabi'u, to zai zama barzahunsa za ta yi masa kyau, kiyamansa ma za ta yi masa kyau. Har hata ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda ya fi ku kusa da ni wurin zama to mai kyakkyawan ɗabi'u, wanda yake ga gidana ga nasa, mai kyakkyawan ɗabi'u. An lura ai, kyakkyawan ɗabi'u su ne kusan su ne komai gaskiya. Tun da kaji Imam ya ce aujabul wajibati, su ne wanda suke aujabul wajibati. In akwai wani wajibin to ya fi su zama wajibi. An lura ai. To sannan kuma in an je gobe kiyama da baɗinin mutum za a yi mu'amala ba da zahirinsa ba. An lura ai. Muƙaddara mutum shi mai hasada ne, wal iyadu billahi. Mutum yana da hasada, bai son ya alheri wurin kowa, ko dai ya gushe ko shi ko ya dawo hannunsa ko ya gushe ko ya rasa, to a taro a rasa. Da Hausa ana ce mashi bakin ciki ko mai bakin ciki bai zai ga wani da shi, in ba shi ba to ya rasa. An lura ai. To gobe alkiyama sai a samu wata dabba mai irin wannan ɗabi'a ɗin, sai a tashe shi da siffarta, sai tashi da siffar wannan dabba. Sai gashi kamar yadda ake zanen katun, ka katun in ka ga katun baka cewa wannan wane, amma kana iya gane da wane ake, saboda zaka ga alamomin abin. To haka shi ma za ka gani. Idan mutum mai girman kai ne, to sai a tashe shi kamar kiyashi, mutane su riƙa bi ta kanshi suna tattakawa. So ɗabi'ar da mutum yake da ita, ita za a bayyanar gobe kiyama, da ita za a yi mu'amala da shi. Shi yasa bayan Allah ke neman rufin asirin kunyar lahira. Bayan Allah suna son su samu rufin asirin kunyar lahira, kada Allah ya kunyata su. Shi ne irin wannan ke. Kawai sai a ga shehu wani, sai a ga ashe maciji ne, sai a gan shi yana jan bindinsa ɗi, kuma kowa ya san shi shi ɗin ne. An gane. Ko a ga malam wani sai a ga amale, wani raƙumi ƙato kawai gashi ne yana. Wanda wannan ko nan duniya masu mukashifa suna ganin a cikin bayan Allah da Allah ya mukashifa akwai Abdullahi Bahajati rahmatullahi ta'ala alaihi. Shi yana ganin mutane a hakikansu. Shi yasa ma galibin aka ce zikirinsa ya sattar ya sattar, Allah ya lulluɓe masa. Duk mutane sun shigo yana ganin wannan ga alade can zaune, ga biri can zaune, ga wancan maciji ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, saboda ɗabi'un da suke cikin ciki. Kamar riga wannan, kaga ga kwaɗo da lizamin nan ko wannan adon riga ai nan daga waje ake ko yauwa. To gobe kiyama birkita za a yi, gobe kiyama birkita za a yi. Shi ne ce sai bai zama ya gyara nash'ataini al-akhirataini al-barzakh wal qiyama. Daga ina zai fara moran wannan ɗabi'un? A barzakh. A barzakh. Idan shi mutumin kirki ne, barzakhun su za ta kyau. Ya ga masu yi masa, masu ɗebe masa kewa, zo su yi hira da shi, sallah ta zo lafiyayya ta zo ta zanna su yi ta hira, azumi ya zo, haƙuri ya zo, infaki da komi nasu na alkhairi riƙa zuwa yana ɗebe masa kewa. Har kiyama ta tashi ma bai ankara ba, kawai sai ga kawai sai ji an ci an tashi an taso. In kuma akasi yayi to kuma akasin zai gani, macizai da kunamu da matsatsan kabarin da abubuwa ne masu wahalarwa, masu wahalarwa. Imamu cikin bayanin Imamu yana cewa idan Allah yana son mutum maɓarnaci mai sabo na yin abubuwan da ya ga dama, don mutum Allah yana son sa, to Sai Allah ya takura shi nan duniya, takura shi, sa masa ciwuruka, matsaloli, abubuwa su ki tafiya, komi ya mutse, ya matse masa, ya taro nan, nan ya barke, ya taro nan ya barke. To wannan Allah ta'ala yana son sa. Idan wannan ya kakkaɓe dukkan laifukan wasu bayan Allah, ko makaruhi suka sai Allah ya masu horo. Makaruhi in suka aikata su sai Allah ya masu ladabi, bai barin su haka nan, sai ya kakkaɓe su. To in mutum ya kakkaɓu yawon kuma sha Allah, in bai kakkaɓu ba wajen mutuwa sai a tsananta, wajen mutuwa sai a takura mu mutum ya ta gaganiya, ran ya ƙi fita cikin sauri, ya ta fama har sai an ji tausayinsa. To in wannan ya yi masha Allah sun an sallame shi shi wannan. In bai yiwu ba to shi kenan sai barzahu nan za a karata, tsawon zaman barzahu nan za a karata. In barzahu ta warkar masha Allah, in barzahu bata warkar ba kuma sai a dasa gobe an taso, sai duk tsananin da mutane ke ciki sai zama nashi ya lunka. Duk halin da mutane suke ci na wahala sai zama nasu ya lunka. A dai samu a tsaftace shi ta inda zai je aljanna ya rabauta. An lura. To wasu abun nasu ya kai haka nan, ya kai sai an yi haka nan. Wasu kuma cikin sauƙi insha Allah tun daga duniya suna ma Allah laifi, Allah na kakkaɓe musu, jarabe su da ciwuka, jarabe su da matsalolin rayuwa, jarabe su da ƴaƴa, jarabe su da makwabta, jarabe su abubuwa. Kuma ga su ba saban Allah suke ba. Da ma saban Allah suke sai a ce kila punishment ne ko yau, to ba saban Allah suke ba. Na'am, suna sabo irin nasu na zahiri ba su yadda ake, amma ta tsakaninsu da Allah shi Allah ya sani. Saboda ka baya barin su. Allah yana da kishi, yana da kishi. Ne sahabi ya ce, maza Allah tambaye shi, idan ka iske wani ɗakin matar ka ya za ka yi? Sai in sa takobi raba shi gida. Ki kun ji kishin wani? Ce to ni na fi shi kishi, shi kuma Allah ya fi ni kishi. To ka gani.
Muhammad.
To sai zama ya samu asar ala nash'atayn al-akhiratayn al-barzakh wal qiyamah. Kama anna kamal al-imani, kamar yadda cikar imani wa matanatul aqida da ƙarfin aqida, ƙarfi, matana abu mai ƙarfi, matin. An lura ai. Kamalul imani, yaushe ne imani ke zama kammalalle? Yaushe ake samun kamalul imani? Bi ziyaratul a'mali. Ko al-imanu yazidu bi ziyaratil a'mali wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani na ƙaruwa in aiki na ƙaruwa. Idan kuma yana raguwa, aiki na raguwa, imani na raguwa. Magabunun man tasawat yawmahu, Amirul Mu'minin alayhi salam. Man tasawa yawmahu fa huwa magabun. Wanda jiyansa da yau ɗinsa ta zama iri ɗaya wurin ɗa'a ga Allah, abin da ya je shi ya maimaita yau, to wannan an masa waƙa cika tashi, an masa waƙa cika tashi, an tafi an bar shi, an ci tuwo ya sha miya. Magabunun man tasawa yawmahu, wanda jiyansa da yansa suka zama iri ɗaya ba ƙari, lalle an masa gabun. Gabun shine a yi mutum ciniki a ƙware shi. Shi to kamalul iman yana samuwa bi ziyaratul a'mal. Kamalul iman wa matanatul aqaid, da kuma ƙarfin aqida, ƙarfa aqida ta inda yake bayanan da aka yi maka game da samuwar Allah, bayanan da ake maka game da haƙoƙin Allah ta'ala da sifofinsa da manzanni da abin da ya shafi lahira da sauransu, ba ka da shakku ko taraddadi a kai, saboda ya fito daga bakin da haka abun yake. An lura ai. Kamar yanzu ya karɓi aƙidansa daga Ahlul Bait alaihi wasallam, zai zama yana da matsala? Ba da matsala. In ya zama aƙidan mutum daga Ahlul Bait Allah sai su imani da shi wurin suka karɓa, haka da iskali. Shine matanatul aqida, karfa aqida. Yu'athirani fil nash'atayn taliyatayn. Wannan da ƙarfin imani da ƙarfin aqida suna da tasiri a nash'a guda biyu masu biyowa baya, shine alamul mulk Ko? Eh, shine nash'atu maqamul mulki wa alamun shahada. Yawa, nash'atul alamul mulki wa alamun shahada. Wa yakunu kullu dhalika natija shiddati irtibati bayna al-maqamat thalatha. Kuma wannan duka yana iya yiwa tsakanin in an hada abubuwan guda uku, wancan abubuwan da ya mana magana a kansu guda uku nan, na aqida, na akhlaq, na ibadat ɗin nan, wato murtabidai ne. Ba zai yi mutum ya ɗaya ba ɗaya ba. Ba za a samu mutum mai kyakkyawar aqida ba amma ba ya da akhlaq. Ba zai yi mutum yana da kyawun akhlaq amma ba ya da ƙarfin aqida. Ba zai zama yana da kyawun aqida da akhlaq amma ibadarsa ta ci baya. An lura? Abubuwa ne murtabidai haka suke, mutashabik. Shi yake cewa wa yakunu kullu zalika natija shiddatil irtibat bayna al maqamat thalatha, saboda tsananin ɗamfaruwan wa'annan abubuwan guda uku, makaman guda uku. Bal ta'biru bil irtibati bayna al awalim thalatha. Idan muka ce ta'abir shine faɗa da baki, fassara. Idan muka ce wa'annan abubuwan haka suke da baki muka faɗa, irtibatin su haka yake. Al-irtibat bayna al-awalimi, yaji bal ta'bir bayyanawa bil irtibat amfaruwan su al-awalim, wa'annan abubuwan guda uku a thalatha, min jihati dhiqil khinaq. Me yasa muka ce mashi bil irtibadi? Saboda ba mu da kalmar da za mu iya faɗin dangantakansu. Dhiqul khinaq shine wato abu ya kai maka ko ina, kama a makura mutum haka, kaga ai ƙoƙarin kwata kai yake yau ko ta halin kaka. To kasantuwan ba kalmar da za mu faɗa wadda za ta nuna haɗuwan waɗannan abubuwan guda uku cewa abu guda ne lokaci guda, to shi yasa muka ce masu irtibaɗi. Ba san ko an gane ba. Inda akwai kalmar da za mu faɗa wanda ya fi irtibaɗi ɗamfaruwa, da shi za mu faɗa. To babu, ba kalmar da za mu faɗa wadda za ta nuna ɗamfaruwan waɗannan abubuwan cewa tare suke su ukun nan, ba su rabuwa da junansu. To kalmar baki ba mu da kalmar bakin da za mu faɗa abu. Shi yasa sai aka ce at-ta'biru bil irtiba, muka ce masa irtiba'i kawai, saboda irtiba'i shine ɗamfaruwa abu da abu. Zahiri kowa ya gane ko? To shine bal ta'bir bil irtibat bain al awalim thalatha, wanda muka ce wannan awalim thalatha, wa'annan duniyoyin guda uku wanda ga su can farko, fasalin farko, nash'atul akhirah, nash'atul barzakh, nash'atud dunya wa muqamu al mulki wa alamun shahada, wa'annan abubuwa. Yace to min jihati dhiqil khinaqi la adam wujud kalima ukhra, ba mu da wata kalma to abiru wanda za ta yi bayani amma da ta dakulu kullum min hadil akhir, yadda wannan ya shiga cikin wannan, ba mu da kalma da sai muka ce irtibai kawai. Dai labudda wa an naqulu, dole mu faɗa inna hal awalim thalatha haqiqa wahida. Sai dai in za mu ce wa'annan abubuwan guda uku haqiqa guda ne, abu guda ne, wato 3 in 1 kenan. Yawa, duk da su uku ne daban-daban, to sunan su abu guda kuma lokaci guda, sai dai in haka za mu faɗa haqiqa wahida zatu mazahira thalatha, amma tana da alamomi guda uku. Abu guda ne an kasa shi gida uku. Yawwa. Sai ke cewa haka za kamalatul maqamati thalatha, haka kamalolin nan na ibadodi da na akhlaq da sauransu, murtabita bi kamalatin kullu wahidin min, kowace damfar take da kamalan ɗayan. Akhlaq ne, ibadat ne, mazahir ne na aqida, duka damfar suke. Min duna an yazunna ahadun annahu yastati'u an yakuna za imanin, ba zai yi mutum ya zama mai abocin imani ba kamilin cikakke, aw khuluqin ko kuma ɗabi'a muhazzabin gyararriya, min duni al'amali zahiriya, ba tare da yana ayyuka na zahiri ba. Zai yiwu mutum ya zama mai imani cikakke, mai ayyuka masu kyau, amma ba ibada? Zai yiwu? Ba zai yiwu. Shi ne wal ibadatu suriya, da ibadodin na zahiri, as-suriya ibadodin zahiri wanda muke gani da idanunmu. Aw yastati an yaj'ala imanan kamilan wa amaluhu tama, ko kuma ya maida imaninsa kamili da cikakkun ayyuka, ragama nuqsana fi khuluqihi, amma cikin ɗabi'unsa akwai naqasu. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu mutum ya zama ma'abucin kyawawan ayyuka ba da kyakkyawan imani amma bai da ɗabi'a mai kyau. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wa adamu tahzibihi, bai da tsarkakakkun ɗabi'u. Aw yumkinu an yatima amaluhu zahiriya, ko kuma zai iya duk ayyukansa na zahiri zai kammala su lafiya lau, wa yukammilu mahasina halaki, kuma ya gyara ɗabi'unsa na zahiri, min dunil imani qalbi, amma ba imani. Irin dai bayanin da ne can baya, sai ba zai yi a samu mutum mai kaza ba kaza, ba zai yiwu ba. To shine wa.
Haka za inda ma takunu al'amal suriya, haka idan aka samu ayyuka na zahiri, shine sallah da azumi da hajji, naƙisa ko nan da ya ce as-salatu was-sawm wal Hajj, sai ya ce wa, sai ya ɗigo ɗigo ko yawa irin su zakka, duk abin da zaka sa kana iya sa shi nan ciki. Don aka same sa naƙisa, wato sun tawaya, wa gairu waqi'a ala dawi awamir al-anbiya, sun tashi daga haskawar annabawa. Ba wurin ba, wato mutum yana da imani, yana da kaza, amma bai koyi ibada wurin annabawa ba, ba hanya annabawa ya koyi ibadarsa ba. La hasala hijabun fil qalbi, to zai samu hijabi a zuciya, zai zama yana da hijabi a zuciyarsa, wani abu ya tare masa. Wa qudratun fil ruh, za a samu gurbata a cikin ruhinsa, ruhinsa zai gurbata. Wa kuma yamna ana min nuril imani wal yaqin, su kuma sai su tara hasken imani da yaqini, ba su shiga. Imani da yaqini su kuma ba su da wurin shiga. Wa aidan idza kana al-khuluq adh-dhamim mu'ashashan fil qalb, haka nan aka samu ɗabi'a mummuna, abun zargi, shine zamim, abun zargi, ɗabi'a abun zargi, mu'ashashan yayi sheƙa. Sheƙa, an san sheƙa? Al'ushu sheƙa kenan. Ashashar tayru, tsuntsu yayi sheƙa. Idan aka samu munanan abin nan, idan kana al-khuluqu dhamim, idan mummunan ɗabi'a ta zama mu'ashashan, ta yi sheƙa fil qalbi, a cikin zuciya, lama na min nufudul imani ilai, ba ta inda imani zai bai shiga ta wannan zuciya. An gane wannan magana? A samu mutum bai da daɗin mu'amala, mai kaushin hali, mai kaushin mu'amala, lalle imani zai ban kwana ya kama gabansa. Mutum wanda ba a jin daɗin mu'amala da shi, duk wanda ya mu'amala sai ya yi kuka, in maƙwabtaka da ya sai ya yi kuka, to wannan lalle imani ya yi ban kwana da shi. Imani daban, shi abin da yake daban, komin sallarsa kuma komin azuminsa. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa kada sallan mutum da azuminsa da sauran ibadodinsa su burge ka, kar su burge ka. Na'am, alhamdulillah, an ga mutum mai iltizami da sallah, a ji daɗi, a ga alama mai kyau ko, amma kar su burge ka. Gwada shi wuri biyu, in ya ci wannan jarabawa to mumini ne, in bai ci jarabawa ba kuma to yaudara yake. Jaraba shi wurin amana, jaraba shi wurin gaskiyar baki, gaskiyar zance. Yana tafka ƙarya, ko yana 419, ko yana yaudara, ko yana ha'inci, ko yana algushu, ko ya tashi daga imani kuma. Ko kuma amanan Allah ma bai tsare ba. Amanan Allah ita ce kalmar shahada da abin da ta ƙunsa. Ballantana amanan annabawa, ballantana amanan gangan jikinsa da amanan iyalinsa, ballantana amanan mutane. Don aka samu wannan duk yana sakaci a wannan, to gaskiyar magana wannan yana rudin kansa ne. Na'am, yana cikin mu'minai zahiri, ba kai saka kore shi daga cikin da'irar imani ba, amma cikin rajistar Allah fa a ba ya ciki, a ba ya ciki, lalle ba ya ciki. A rajistar Allah wata rajista aka yi mai daban can ake aje da ita. Wannan shi ne. Okay. To sai ke cewa fayalzamu ala talibi safari ila alamin akhirah, lazim ne, wajibi ne ga mai tafiya zuwa ga lahira, wanda ya san lahira ke tafiya, wanda ya kama hanya zuwa lahira. Ma'ana me ma'anan zuwa lahira? Zuwa aljanna shine ma'anan wannan. Amma lahira ai kowa zai tafi ko, da mai bauta da mara bauta, ai dai hanyar lahira yake. Yawwa. To amma ila nan safar ila al-akhirah, ma'ana zuwa gidan ƙarshe. Ina ne masaukin ƙarshe? Aljanna ko wuta, wal iyadu billah. To wanda ya san ya kama hanyar zuwa lahira, ma'ana zuwa gida na ƙarshe, wanda yake sa ran can ne masaukinsa, to wajibinsa ne wasu luka ala siratal mustaqim, ya kama hanyar siratal mustaqim. Su ayi siratal mustaqim? Awliya wallah, annabawa ma'asumai, Ahlul Bait alaihim salam, as-siratal mustaqim lil insaniyati, wanda za su mai da mutum mutum, tafarkin da zai mai da mutum mutum. Allura akwai mutum, akwai mutum mutumi, akwai mutane, akwai nasnasu.
Akwai nasu, akwai nasnasu. Nasu mutane kenan, nasnasu kuma dan tsukakken birin nan fari. Akwai wani dan tsukakken biri fari, to su ne nasnas kenan. Shine an yi tama'ana, ya sa ido, ya naci, naciya tama'ana, ya naci, ya sa ido fi kullu wahidin min al-maratib thalath, wa'incan martabobin guda uku ya sa musu ido, ya kalle su da kyau da kyau, ya kalle su, ya dube su da kyau da kyau. Idan muka ce wa'innan maratib na farko nash'atul akhirah, nash'atul barza, nash'at alamul mulk, ko kuma al-kamalatul aqaidiyya, al-kamalatul akhlaqiyya, al-kamalatul ibadiyya, kowane guda uku ne. To kowane mutum ya sa masa ido, ya iya su, ya san su yadda ya kamata ya san su, sun wadatar da shi. Nash'atul akhirah, ka san lahira, ka san ina kake dosa, ka san me ya kamata ka je da shi, ko yawwa duk abin da ka san ba za a rufe ka da shi in ka mutu ba, to sunansa duniya. In baka san duniya ba, mecece duniya? Abin da ba za a rufe ka da shi cikin kabari ba, shine duniya. To sai ka san alaka ka da wannan abu, wannan abun na duniya, sai ka san ya za ka yi alaka da shi. Alaka ka da shi shine ka amfana da shi domin tafiyarka. An lura ai? Yawa, ka amfana da wannan abu, ba ya zama maka alaka, ya zama shine hadafinka na farko da na ƙarshe. Ka yi rigima a kai, ka rasa imaninka a kai, ka yi rashin mutunci a kai, ka ma rasa lahirarka a kai. Ka san mutane haka suka ɗauki abin duniya ko? To shine alaƙa ka da abin duniya, shine ka amfana da shi. Tun da yake ran da za a rufe ka, sai a rufe ka da amfanin da ka samu, sai a tattara ka da amfanin da ka samu, sai a rufe ka da shi. Shi kenan. An lura, muƙaddara mutum yana da gidaje, yana da wadatar, an ba shi gidaje ga su, amma duk suna kukkulle, ya amfana? To ka gani, ya kamata dai misali ya zaunar da mutane a ciki, su riƙa masa addu'a alal aƙalli, ko kuna mai kama da haka. Ko da kawai haya zai ba da, ko da haya zai ba da da raguwa mai abin nan, ko kuma kyakkyawan mu'amala da masu haya da misali, to wannan sai ya amfana. Imam Ali alayhi salam yake cewa loma guda a cikin mayunwaci, ka saka loma guda a cikin mayunwaci ya fi ka gina dubban masallatan juma'a. Ya fi dubban masallatan juma'a da za ka gina, ko kuma ka bin nan ka shekaru kana azumi ko kana sallah ko kana kaza ko kana wasu abubuwa da yawa, ya jera su gasa. In ji Amirul Mu'minin alayhi salam, loma guda da za ka saka a cikin mayunwaci to ta fi ka gina masallaci. Ko masallacin juma'a ɗaya ai gina shi ma babban abu ne, to sai aka ce ya fi masallatan juma'a. To sai mutum Allah ya bashi wannan daman sai bai amfani da ita ba, yaya bai amfana ba? Kaga zai tafi ya bar abun bai amfana da duniya ba. So shine abin da ya kamata. Me alaka ka da abin da ke hannunka shine ka amfana. Amfani na cikin duniya ko amfani da zaka tafi da shi ka kwanta da shi, shine ma'anar sa wannan. Yawwa. To sai ke cewa ya tama'anu fi kulli wahidin min al-maratib ath-thalath wa yushaddidu fil muraqabati alayha, ya tsananta wurin sa ido akai, kar ya darje, kar wani abu ya ɗauki hankalinsa, kar wani abu ya ɗauki hankalinsa, ya zama wa'annan abubuwan guda uku mutum ya sa masa ido. Idan ya kamar yanzu misali, sai mutum ya samu wani kwali, sai ya samu maka, sai ya rubuta na ɗaya nash'atul akhirah wa alamul ghaibi wa muqamur ruhaniyyati wal aqli, nan ƙasa sai ya rubuta nash'atul barza wa alamut tawassul bainal alamaini, nan sai ce nash'atul dunya, sai ya ga cewa ya zai amfana da wa'annan abubuwan guda uku, ya zai amfana da su. Sai ya zo daga ƙasa sai ya sanya abin nan alkamalatul aqaidiyya, alkamalatul akhlaqiyya, alkamalat al'ibadiyya. To sai mutum ya bazama wurin neman inganta su, sai ya bazama wurin yin su, wanda ake da gangan jiki, wanda ake da dukiya, wanda ake da ruhi, wanda ake da tunani, wanda ake da baki, wanda ake duk, ya tabbata bai fita daga cikin wannan zagayen ba zuwa wani abu, ko wani abu ya ɗauke masa hankali. To shi ne wa yuslihuha, ya gyara wannan muraqaba din da wayannan abubuwan. Wa yurawwiduha, ya hore su, ma'ana ya ta tayi har ya zama masa jiki.
Wala yalwi bi wajhihi an kullu wahidin, kada ya ɗauke kansa. Lawa yalwi, ya ɗauke kai, kamar ya waiwaya ko ya kalli wani abu daban. Kada ana cikin tafiya kuma sai hango wani abu, sai ya watsar da wannan ya kama wani abu. Min al kamalati al ilmiya, ko da kau kamalan ta ilimi ce, kada wani ilimi ya ɗauke masa hankali daga wa'annan. Wal amaliya, ko ma wasu ayyuka ne wa'anda wala Allah ba su ne ba cikin wannan simfin suke ba, kasa ɗaukar masa hankali. Wal kamalatil ilmiya. La yuhsabu bi anna tahdhib al-khuluqi aw tarsikh al-aqaid aw muwafaqat zahir ash-shari'a yakfihi. La yahsabu kenan, la yahsabu ko la yahsabu, kada ya tsammani, ay hasabu al-insan ko kada mutum ya ɗauka bi anna tahdhib al-khuluqi, gyaran dabi'u, aw tarsikh al-aqaid, ko kuma tabbatar da aqida ingantacciya, aw muwafaqat shari'a, ko kuma ibadodi da dacewa da zahirin shari'a, ya kafi, kai ya ɗauka ishe shi kadai kadai, su ba su isa ba, ba su isa ba. Kama iktiba ba'd ashab al-ulum ath-thalatha bi kulli wahidin min al-umur ath-thalatha. Wannan wata shubuha ce zai warware. Akwai wasu mutane wanda aka yi can wancan lokacin wanda suka ɗauki kowane jinsin mutane, sai ya ɗauki wannan abun guda, sai ya ɗauka ya wadatar da shi daga sauran. An lura? Ya an samu wasu mutane masu irin wannan tunani ɗin. In mutum shi ɓangaren sufanci yake, ya ɗauki sufanci shikenan sai ya sakaci da sauran abubuwa. In mutum ɓangaren ilmul kalami yake na aƙida, in ya dafa ilmul kalam shikenan sai ya watsar da sauran abubuwa. An lura ai. In mutum ɓangaren hadisi yake, in ya dafa hadisi sai ya manta da sauran abubuwa. Ya ce to wannan dukkan su kurakurai ne. Shi ne ce bai zahir isuwa da zahirin shari'a kawai bai wadata ba. Kama iktafa ba'd ashabil ulum thalatha, kamar yadda wa'ansu ma'abota wannan ilimin muka guda uku da muke magana akai, kowane ya wadatu bi kullu wahidin min al-umuri thalatha, suka ɗauki abu ɗaya suka ɗoro a kansa. Fa masalan yaqumu shaykhul ishraq, Shaykhul ishraq yana faɗa a cikin littafin sa Hikimatul Ishraq bi taqsimatin, ya karkasa abun, taqudu ila kamilin fil ilmi wal amali. Akwai wani wanda shi kamilun ne fil ilmi wal amali, mutum kamili ne a cikin aiki da ilimi, ga ilimi kamili ga aiki kamili. Wa kamilun fil amali, akwai wani kuma shi a aiki ne kawai ya kammala, bai kammala a ilimi ba. Wa kamilun fil ilmi, wani kuma a cikin ilimi ya kammala, bai kammala a cikin aiki ba, da kuma aiki da ilimi. Wa yustafadu min zalika anna kullu min al-ilmi al-kamili ma'a an-nuqsani fil amali. Kuma abin da za mu fahimta, ko da an samu kamala a cikin ilimi da wato kamalallen ilimi, amma da naƙasasshen aiki, ga tarin ilimi amma ba aiki. Awal amalil kamil, ko kuma aiki mai yawa ma'a nuqsanin fil ilmi, tare da ƙarancin ilimi, ko yumkin ay ya tahaqqaqa, mutum ya ɗauka wani abin zai bashi natija, ma'ana ya tahaqqaqa ya tabbata, ba zai yi ba, ba zai yi ba a wannan ƙasar. Cikakken ilimi ba aiki, cikakken aiki ba ilimi, ba abin da mutum ya yi. Wata bara zawar ilimin kamili, sai fassala ya ce to masu ilimi kamili min ahali as-sa'ada, to su suna cikin ahalin sa'ada. Oke, wannan abin da ke taba mu. Wata bara zawar ilimin kamili, masu cikakken ilimi, shi shehul ishraki sai ce masu cikakken ilimi min ahalin sa'ada, suna daga cikin ahalin sa'ada wanda za su rabauta su arzita. Wal murtabitina, sannan kuma su zama masu ɗamfaruwa bi alamin ghaibi wa tajarrud. Tana iya su su kai zuwa ga alamin ghaibi wa tajarrud, alamin tajarrud inda babu gini, ba hoto, ba kaza ba kaza, alamin misal inda ruhi ne kawai ke yawo, ruhi da niyya, ana ganin niyya, ana ganin ruhi, to su ne alamul misal, alamul tajarrud, alamul tajarrud inda ba kowa ba komi, alamul tajarrud, sai aiki, sai niyya, sai akhlaq, sai wanda ba ganin sa ake ba, to duniyar su wannan abu alamul gaibi wa tajarrud. Wara'a kuma har yana gani ana ma'alahum, makoman wayannan masu kamalan ilimi bayan sa'ada, al-inkhiratu fi silkil illiyin, za su shiga cikin jerin al-illiyi. Wato abin nan illiyin shine matattaran rayukan salihan bayi, shine illiyin ko Yawwa, kun san idan mutum ya mutu, in aka cire ruhin sai a tafi da shi illiyi na a adana, sai a aje gangan jikin cikin ƙasa. An lura? Ba ana cewa matsa kabari ba, a matsa kabari a waye da sauransu. Amma in ka je da za ka haƙa kabarin, za ka ga mutum yana yadda yake, ba ka ga ya canza ba. A rufe shi da safe, ka je da maraice, za ka ga yana nan yadda yake, bai canza ba. Ba ka ga alamar matsa ko canzawan gababuwa da sauransu. Ruhin ne ake matsa, kamar yadda mutum ke mafarki. Ai mutum ba yana mafarki yana shan wahala ba? Gangan jikinsa lafiya yana ta birgina bisa katifa, amma shi kadai fa me yake ji? Har da kuka da ihu da gudu. To wa ke shan wahala? Ruhi. To shi ne wannan. To za a kai mutum a wannan duniya din, duniyan ilimi na inda rayuka na ƙwarai suke rayuwa, inda mutanen kirki suke rayuwa. Sijjin kuma shine ƙasa, shi kuma inda rayukan shaƙiye a shararai ake kai rayukansu, sijjin. To shi wannan mai kamalan ilimi ana sa ran ya shiga cikin silkin illiyina war rauhaniyin, ruhani, duniyar mala'iku, duniyar zaɓaɓɓun bayi. To wannan ya gama da abu guda kenan. Sai na biyu, wa yara ba'd ulama al akhlaq, wasu ɓangaren malaman akhlaq. Wancan Shehu Ishraqi ne ke magana akan masu ilimi, saboda shi a nan ya tsaya, yana ganin kuma aka samu wannan ilimin komai ya ƙare, za mutum zai shiga cikin ilimi, zai shiga cikin kaza, zai shiga cikin kaza. Su kuma masu wato sai wadatu da wannan, ya aje akhlaq, ya aje ibadat, kawai ya wadatu da wannan. To su kuma masu akhlaq ɗin da suka aje ilimi, suka aje komai, su kuma kamar masu tasawuf kenan. To su ne wannan wayar ba'd ulama al-akhlaq wa tahzibul badini, masu akhlaq da tahzibin badini, anna man sha'a jami'al kamalati, dukkan mafaran kamaloli, tahsinul akhlaqi shine kyautata dabi'u, wa tahzibil qalbi, tsaftace zuciya, wa amali, da ayyukan zuciya. Wala yarawna dawran lil haqa'iq al aqaliyya, ba sa ganin wani taka rawa na abubuwa na akali, kamar irin abin da ya shafi mantiki, falsafa, wa duba ruwansu da wannan, ko ilimin kalam, ko duk wani ba ruwansu da wannan. Wala ahkamu zahiriya, ko kuma ko da hukuncin na zahiri ba su ganin in dai kai mai ibada da yanzu an kai wannan marhalan ma akwai wanda suke yafe ma mutane sallah da azumi ba. In dai kana da shehuwa ne ko kana zikiri kaza, shikenan. Wai ce wai astaghfirfir, amma ya biyo Allah bashi. Duk laifin da ya Allah ya bi, amma yana bin Allah bashi. Astaghfirfir. To irin wannan ne. Ce ai ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi. Amma mu abin da muka sani shine wa abur rabbaka hatta take yaqin, kai ta bauta Allah har sai mutuwa ta iske ka. Kuma haka manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, har sai da mutuwa su ta iske shi yana bauta Allah. Haka ne? To kaga wani ya zo ya ce maka yanzu ba sai ka yi sallah ba ko ba sai ka yi azumi ba, ai wannan to ya mai shi ka wani abu daban. Ya mai shi ka abin da wani ke cewa ga so rogo in baka bawa, ga so ba da rogo in baka bawa. To ga gani, ka san bawa rogo da ci gare, to shi ga so ba in baka bawa. To wala yarawna dawr al haqa'iq al aqliyya wal ahkam al-zahiriyya, bal ya'tabirunaha mu'awwiqat, suna ma kallon sa a matsayin cikas. Ka tsaya ka bauta Allah, ka tsaya kai ibadat, ko kai ulumul aqaliyya, ko kai ya suna ganin cikas ne kawai. Fi sabili saliki, da inda ka kama hanyar shiga tafarkin Allah, to wayannan abubuwan ka kula da su, to kaman ka ja ma kanka cikas ne, saboda ka tahzibi za ka yi ta yi. Wannan ya faɗo kamar ɓangaren mun fi gane wannan da tasawuf a wajen mu, ko mu ce mashi tasawuf. Wa yazum ba'd ulama az-zahiri, to su kuma wayansu wayanda ba wayannan ba, ba masu ilimin akhlaq ba, ba masu ilimi ba, su kuma na zahiri ne kawai. Su abin da suka ɗauka yadda zaka bauta ma Allah da gangan jikinka, ibadat, masu fikihu kenan da masu ibadat. Su kuma suna ganin da wannan da wancan din ma baki ɗaya, annal ulumul aqliya wal batiniyya, da ulumul aqliya din da batiniyya din da ma'ariful akhlaqi abin nan al ilahiyya, min al kufr wa zandaqa, duk ma an fita layi, an shiga layin kafirci da zindiƙanci. Kawai kai sallah, kai azumi, kai shikenan kawai. Ba ruwanka da gyaran zuciya, ba ruwanka da ilimi, ba ruwanka da wani kamalatul aqaidiyya, wani irtibadi da nash'atayn al-ukhratayn, wani tahsinul akhlaq, duk ba ruwanka da wannan. Kai dai ka bauta ma Allah kawai. Kana sallah cikin jami'i, kana shikenan, kana nafiloli, magana ta kare, ka tsira. Haka suke gani. Saboda in ka shagalci da ma irin wannan ilimin na baɗini din, to kai ma ga suke kallon ka. Wa yu'aniduna tullabaha wa ulama'aha, suna jayayya da masu neman ilimin zahiri da ilimin baɗini da ilimin akhlaq, wa ulama'i da malamansu, suna ja'in ja da malamansu. Da gaske ne, muna da irin waɗannan mutanen yanzu haka. Ko in dai ka je, in dai an kira sallah, ka je masallaci ka ba da sallah, shikenan ka gama addini. Kana zuwa jami'i, yana zuwa, shi addini ya kare. In ya so in ka je ofis ka tafka duk aika aikan da zaka aikata, kasuwa kai duk abin da zaka yi, ba ruwansu. Makwabtanka da na gona da na gida duk ai musu abin da ka ga dama, duk inda ba dai kana jami'i ba, to shikenan. Kuma kana jin wa'azin kasa baki ɗaya, kalas, magana ta kare. Kana zuwa wa'azin kasa baki ɗaya, kana zuwa wa'azin malam wani, shek wani da shek, shi magana ta kare. To su ne wa'annan wanda su kuma suna ganin cewa dukkan wa'annan abubuwa da suka shafi akhlaq ko suka shafi ɗabi'a ko suka shafi aqaidul haqa, duk ba matsalar su ba ne wannan, ba matsalar su ba ne. To wannan ke cewa inna haula'i ko inna haula'i tawa'if thalath, wayannan bangarora guda uku, alladhina ya'taniquna hadhihi al-ara, masu irin wannan ra'ayoyi al-thalathati guda uku, al-batilatu, kowace batatta, lama hajubuna anil maqamir ruhaniyya, an sha maka ce su daga maqamir ruhaniyya, wan nasha'atil insaniya, amma sha maka ce su daga nash'a al-insaniya. A to kamar an fidda su daga layin mutane, an fidda su daga layin mutane. Wala mai tadabbaru bi sura sahiha, fassarorin da suka ba wa'annan abubuwan ba sahihai ba ne. Saboda mene? Su wa'ancan abubuwan da muka zana na akhlaq da aqaid da adab na zahiriya, dukkan su koyarwa annabawa ne. To za a yi koyarwa annabawa ta zama cikas ko ta zama matsala? Koyarwa annabawa ne. Ya ce ba su lura da ilimin annabawa ba da waliyan Allah. Wala hadha kana bainahum ada'u sa'idan da'iman, shi yasa tsakankanin su ma ake samun cece kuce da gaba ko da wani lokaci. Wannan baya son wannan, wannan baya son wannan, mai sufanci bai son wancan, mai ra'ayin wancan, mai ra'ayin bai son wannan, mai sufancin wannan bai son haka. Saboda sun ma ilimin annabawa wani irin kaso, an lura ai, wani irin kaso suka yi ma ilimin annabawa ɗin. To sai ke cewa wal iftira mutabadilan, suna ma kansu kire-kiren ƙarya, wannan ya ce ya ma wannan sharri, wani ma wannan sharri. Wa kana ahaduhum yarmi al-akhir bil batil, wannan ya ce ma wannan ba daidai kake ba, ma'anahum jami'an al batil, tare cewa dukkan su ukun ba daidai ba ne. Walakin lam yakhtalifun tadil maratib al batil bi ma'ana, sannan sai ya zama sun saba a cikin iyakance menene maratibul batil din. Kan barna kake amma daidai ina kaso nawa bisa ɗari? Yawwa, bi ma'ana anna asabi tawafi thalath, su wa'annan ƙungiyoyin guda uku, sadiquna fi takdhibi kullu minhum al-akhar, duk sun haɗu akan ƙaryata junansu. Eh, kowane ƙarya ƙaryata dan uwansa. La min jihata anna ilmahum aw amalahum batilun, a ba ana nufin aikin da suke batacce ne ko ilimin ba batacce ba ne, a'a sun haɗu ne a wurin ƙaryata junansu. Mutum yana sallah ka ce mai ba daidai yake ba, ko yana azumi, ko yana halartar jami'i ka ce ba daidai yake ba. Yawwa, to aikin da yake da sallah duk daidai ne, amma ra'ayin cewa wancan ba daidai ba ne, to shi kuma ba daidai ba ne. To shi ne abin da Imam ke so ya ce mana kenan. Bal min jihati anna tahdidahum lil maratib al insaniyya bi hadha al mustawa, ko kuma a'a iyakance martabobin insaniya su ce in mutum yayi wannan ilimin ne kawai zai zama mutum cikakke. Anna asaba al kamal al ilmi humul illiyun, masu cikan ilimi su ne wanda za su je illiyun kamar da muka bayani. Wannan asaba tahdhibi lil batini, amma wanda suka shigaltu da tsarkake baɗinin su, hum zawul kamalati, su ne masu kamaloli. Wannan ashabul ulumi zahiriya humul muqarrabun inda Allah, ko kuma a'a masu kula da ibada da ibadodi kawai su ne wato ainihin kusantattu zuwa ga Allah ta'ala. Wa ja'alhum uluma wal kamalati muqtasira ala al majal alladhi yarta'una, sun mai da kamala ta takaitu bisa ainihin abin da su suke gani kawai, yarta'una ra'ayinsu ba su kamala wajensu shine ra'ayinsu.
Yakuna ala khilafil waqi, wannan duk ba daidai ba ne. An lura da wannan magana? Wannan ulum din wanda Imamu ya ce ɗamfara suke da juna, ba sa rabuwa. Kai ba ma kalmar da za su bayyana ɗamfaro su da juna, sai dai ka ce masa abu uku ne, abu guda ne aka kasa gida uku, ko kuma abu uku ne suka dunkule zuwa abu guda. To amma sai waɗansu suka kasa wannan abu ukun, kowa ya ɗauki nasa ɓangare. Bari mu fito da abin ƙarara. Kamar 'yan ƙungiya wahabiyawa, su sun ɗauki na ƙarshen, shine al'ibadat zahiriya, ibadodin zahiri. A je makaranta a yi karatun farillai da sunnoni, a je masallaci a sauke farilla cikin jami'i, ko ba haka ba ne? In ba wannan ba, suna ganin komai ba daidai ba ne. Wannan kuma sai suka ɗauki ɓangaren tarbiyyar ruhi, kamar sufaye, su kuma suna ganin wa'annan ba daidai suke ba. Saboda haka mutum ya ɗauki ɓangaren sufanci, to yana ganin ya ma gama tsira, ya gama, sai dai ya kama hannun wani ya tsere da shi. Ko da ko ibadodinsu ba su da kyau, ko da ibadodinsu ba su kai na ɗan wahabiya ba, da kula da jam'i, da kula da sallah, da kula da farilla, da duk da su kai ba, amma yana ganin shine tserare. An lura da wannan magana? To sannan masu kamalan aƙida, kaman abin nan ashabul kalam kenan, wanda za a ce masu masu ilmul kalam, masana ɓangarori na sanin Allah Maɗaukakin sarki, kamar ash'ariyawa, kamar maturidiyawa da sauran iri-irin waɗannan, wanda su kuma za ka ga cewa wannan ilimin da suka samu na sanin Allah Maɗaukakin sarki, suna ganin cewa to duk ma wani ilimin da ba shi ba ba daidai ba ne. Imamu ya ce dukkan sun ba daidai suke ba, saboda wa'annan abubuwa guda uku duk annabawa suka zo da su. To ya za a ce cikin ilimin annaba akwai wanda na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba? Yawa rashin fahimta ne. Ashe ma ba su fahimci saƙon annabawan ba. Kamalatul aqaliyya suna da mahallinsu, kamalatul aqaidiyya suna da mahallinsu, maratibul zahiriya na ibadat suna da mahallinsu, ko ba lura ba? Maratibul na akhlaq da tahzibun nafs suna da abin nan ɗinsu, ma'anarsu da yadda ake yin su. Saboda ka tattara wannan ilimin na akhlaq ka ce ba daidai ba ne, ko ka tattara ilimin kalam ka ce ba daidai ba ne, ko ka tattara ilimin ibadat ko ilimin tasawuf, ko ne ka ce duk ba daidai ba ne, kai ma ba daidai kake ba. Shine abin da Imamu ke faɗa. Saboda cikan ilmakan daga annabawa suka zo. Ya za a ce cikin ilimin annabawa akwai na ɗauka, akwai na bari? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kai dai baka gane koyarwar annabawan ba. To shine ke so ya tattara mana wannan, ya koyar da mu to ya za a yi waɗannan abubuwan a haɗe su baki ɗaya kuma a tafi tare da su. Da aqaidul haqa da kamalatul ruhiyya da amalul zahiriyya, zama dukkan su wannan na kammala wannan, wannan na kammala wannan. An lura da wannan magana? Shine abin da Imam ke cewa.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Masha Allah. To wannan da na ce ka so rogo an baka bawa, sai wani ya ce ma ai bawa rogon ma yanzu dan wake ake da shi. Da gaske ne? To ai na san bawa rogo dace yake. Uwar bari kenan. Uwar bari ta ki uwar bari ta bai da rogo abinci. Bawa rogo ma fa. Wai wannan ayan da Allah ta'ala ke cewa abin nan, me ke cewa, yana magana akan Yahudawa cewa za ka same su a harasan nasa ala hayatin. To hada 'yan Najeriya. A harasan nasi sai ce ala hayatin, bai ce alal hayati ba. In ya ce alal hayati, zaɓaɓɓen rayuwa kenan. Saboda ya sa ma'arifa, sai ya sa na kira. Ala hayatin, masu kwaɗan su rayu ko ta halin kaka. Su dai su suna numfashi kawai. Juji za su ci, bola za su ci, gwata za su tsamo, me za su ci, duk inda sun ci suna numfashi to yayi. Wannan sifar Yahudawa ce. Haka Allah ya sifar da Yahuda. Wa ma hum bi muzahzihi min al'azab an yu'ammara alf sana. Ko ya shekarar dubun da ba zai nisanta shi daga koma azabar Allah. To na ganin wannan ayan ta hada da cikin tawili hada yan Najeriya ko? Shi dan Najeriya jina numfashi, inda yana jina yana numfashi shikenan. Ƙasa zai ci, bawon rogo zai ci, dusan alkama zai, duksan alkama ne ta dabbobi zai hada da tashi.
Awara zai ci, wane duk inda ya je na numfashi to komai yayi. Zama lafiya kenan, ya zauna lafiya. Dan Najeriya son zanna lafiya. Inda ga neman abinci, inda muke dan tsugunna mana dan neman abinci, inda muke samun abinci, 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 abinci. Dan Najeriya ci komi tsutsa ta canye ka. Samu komi ka ci, duk abin da kake so ci, tsutsa na nan Najeriya ta cinye ka. Wannan kuma ba bambanci tsakanin mai shan bambita da mai shan binnan na sanansa tsari, da mai shan koko, da mai shan costa da ake jawo. Duk ba bambanci, ba bambanci. Wato sai zama mutane kaman hadafin su, in ka ce mutum me ma'anan zuwan ka duniya, kawai shi dan ya ci abinci, kawai rayu ya ci abinci. Me ma'anan zuwan ka duniya? Rayu ya ci abinci mana. To me hadafin ka na cin abinci? In ci abinci in rayu mana. Dan Najeriya ke. Hadafin dan Najeriya ya ci abinci ya rayu, dan ya ci abinci. To banda shi sai me kuma? Hatta baya da gurin wani abu illa wannan. Shi dai kawai ya ce shi. Kuma ko mene ne, inda ya je yana numfashi to komai ya yi. In ya so ya kwana bisa itace ko ya kwana cikin dutse, cikin bisa dutse da iyalinsa, ba dai ya kwana yana numfashi ba, to ya yi. Ɗan Najeriya kenan. Ɗan Najeriya kenan. Ya zubar da mutunci, ya zubar da mutunci, ya zubar da mutuncin kabila su in yana da kabila, ko mutuncin addini in yana da addini, ya zubar da mutuncin iyayensa da kakanninsa kawai saboda ya ci abinci. Shi kenan. Komi ɗan Najeriya zai iya yi banda bin Allah. Ya wanda Allah ya madace. Bin Allah kawai ke mashi wuya. Da ka ce za a bi Allah sai ya ce wayo Allah, wannan ai yayi tsauri. Amma ka ce a tai Lagos bisa timetable, bisa mota, bisa waju, a hau waju, ko da za a faɗo a fashe kamar kabewa, ya yi daidai. To ka zo a bi Allah mana, sai ce ai wannan yayi tsauri. Yayi tsauri. Ko da zai je cikin tebur motar shanu daga tsaye, yana tsaye har Lagos, duk yayi. Ko ya kama talabodi ya riƙe daga nan har Caranci. Ba ruwan shi da wannan abin zai kare na ƙasa ko ya faɗo in ya so ya kare ƙafa ko ya mutu. Duk ya yi masa daidai. Ya ga ce abi Allah sai ce tashi hankali, mu ba mu san tashi hankali. Hankalin mai kwanta. Kwanciyar hankalin kenan. Kwanciyar hankalin ɗan Najeriya kenan. Bai kauga tashin hankali ba sai da aka tsaga ƙasa aka sa shi. To ranar tashin hankali kenan. Amirul Mu'minin alayhi salam yana cewa ma a'rifu ahadan illa huwa ahmaq min tijahillah. Haka ma kala alaihi salatu wasalam. Ban san wani mutum ba face wawa ne in an gwada shi, in an gwada saninsa da Allah. Duk wani mutum wawa ne. Da ka ɗauko Allah ka gwada mutum da tafiyar mutum zuwa ga Allah sai ga ashe wawa ne. Haka ba mai ji ba wani mutum face wawa ne ka gwada shi da tafiya zuwa ga Allah. To kenan Allah ya mana ya ji tausan mu. Allah ya laddafa mana ba dan halin mu ba. Rabbana la tu'akhidna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Kar ka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Ka taimake mu taimakonka, ka tsare mu da tsarewarka. Ka taimaki jagora, ka ƙara masa lafiya da iyalinsa, ka cika masa burinsa. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka azzaluman mahukuntan ƙasar nan ka haɗa su da fushin talakawa kamun su je su haɗu da naka fushin. In ka ce ma ɗan siyasa ko ka ce ma shugabannin ƙasar nan za ku haɗu da fushin Allah, sai su yi dariya. Fushin Allah na jiran ku, sai su yi dariya. To shi kenan. Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Allah ka fusata talaka akan mahukuntan Najeriya. Wani abu ya kamata a ta yi. Ya kamata a ta yi. Allah ka fusata talaka akan mahukuntan Najeriya. Azzaluman da zaluncinsa ya zama shi kaɗai ne irinsa a duniya, unique, ba irinsa duk duniya. Haka Jimmy Carter ya faɗa shekara 40 da ta wuce, shekara 44 ma kenan ko da biyar.
Ce irin tsarin da suke bi na Amerika shine Najeriya take bi, amma na Najeriya ya fi zama worst fiye da duk duniya, ya fi muni fiye da duk na duk duniya. Duk ƙasashen yamma wannan tsarin suke bi, amma na Najeriya ya fi zama mummuna. Yau shekara 43 da faɗin wannan magana ɗin. Allah ka haɗa mahukuntan Najeriya da fushin talakawa kamun su je can su haɗa fushinka. Bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، رب زدنا علما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.